Oh, na fara. Oh, okay.
Sai muke gira da ya ba mu ke.
Okay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah muke roko Allah ya ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah ya sa mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah ya kashe mu kan aqidan sunna, mu kwanta kabari ahlus sunna, mu tashi qiyama ahlus sunnati wal jama'a. A bayan la babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga kasa mai albarka, kasan United Kingdom ko? United Kingdom. Sannan kuma muna cikin birnin Birmingham a cikin wanga rana, ranan yau ranan Asabar a cikin watan February ko January. To abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Duk aikin da babu ikhlasi, Ubangiji Allah subhanahu wataala, aikin banza ne. Shi yasa muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Sannan abu na biyu, muna roƙon Allah tabbatuwa a bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina addu'a a wanga wato ƙungiya na tafiyan addinin Musulunci, Zumunta, Ubangiji Allah mata albarka. Ubangiji Allah ya mata albarka. Akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya wakilta musu wanga aikin, ina roƙon Allah ya ba su lafiya, Allah ya musu jagoranci. Ubangiji Allah ya kiyaye su da zamiya. Ubangiji Allah ya tabbatar da dugadugansu, Allah ya musu jagoranci. Sa'annan waɗanda kuma suke baya, Ubangiji Allah ya hada hankulanku gaba ɗaya, da dattawan da samarin da mata da maza, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duka Allah ya muku albarka. Ubangiji Allah ya kiyaye ku. Allah subhanahu wa ta'ala nike roko ya kiyaye ku da cuta, ya kiyaye ku da rashin lafiya. Allah ya ba ku wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya warkar da su warakan da ba a taba samun cuta bayansa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ku gama da iyalanku lafiya, yaranku kuma Allah ya musu albarka. Ni kuma ina godewa ƙwarai da kuka bani dama ni da ku mu zauna cikin wanga lokaci. Bani dama har ku zauna ku jira ni, ni in zo in zauna nan har in yan buɗe baki in ce innal hamdalillah. Gaskiya in akwai wani mutunci da ya wuce wanga, to ban ga wannan mutuncin ba. Shi yasa ina roko, ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Ubangiji Allah ya bar zumunci. A al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abin da ke bani tsoro cikin tafiyan duniya na wanga zamanin, cikin wanga lokaci shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna babban baiwa. Da sai ka ji waɗansu sun zo kasan Turai amma ba su sallah, amma yanzu ba wannan, yana da wahala ƙwarai. Ana sallah, ana ibada, an san Allah. Akwai masu azumi, akwai wanda ma na sani suna azumin Litini da Alhamis. Akwai kasan Turai da na tafi, inda na je saboda azumin Litini da Alhamis, za ka ga ana dafa abinci ma na musamman ne na masu azumi. Kusan kamar ya in baka yi hankali ba ma sai ka ci ana cikin watan azumi. Hostels nan kowa na azumi. Sannan abin da ke da ban mamaki, akwai inda muka je muna sallah asuba da su, za ka sha mamaki malam. An fito da motoci ana parking, ana zuwa ana sallah asuba. Kaga samari na aiki, ya bar aiki ya saya ya yi sallah. Za ka ga ran da aka gayyace ka za ka ba da sallan Juma'a, in ka duba masallaci ka sha mamaki. Ga dollar na tafiya, ga pounds na tafiya, amma an dage ana sallah, za a yi sallah sannan a tafi a je aiki. Mata kuma ka lura da su, su ma alhamdulillah, su ma sun kama Allah, suna iya nasu. Har ya kai yanzu bayan Allah, yanzu samarinmu ma cikin kasan Turai suke haddace Kur'ani. In ka ga hafizan Kur'ani kasan Turai, shekare na namu ma kasan Ghana. Akwai wanda na sani, diyan yayana, ta haddace Kur'ani, ta je musabaka, har ta win musabaka. Yanzu haka cikin shekaran ga an ba ta award daga America, za ta je umra. Na mace ta haddace Kur'ani min Bakara ila Nas. Ta je ta yi musabaka, maza suka sha kashi hannunta. To kaga wannan in dalla ya dullu ala anna at-taqadduma, an samu ci gaba a cikin ibada. Har ya zo ya kai gashi nan ƙungiya ana tafiya, ga limamai. Da shi an kawo maluma gida sannan a zo a tabbatar da wani lamari na da'awa, ko ana sa yi abu shi a jado ko malami a yi, amma yanzu ba shi. Yanzu shi kaga malumman da suke jagorantan, sawa'un in America ne, in England ne, in Germany ne. A taƙaice abin da nake son ku gane shine ibada, Allah ya hore muna ibada tun daga gida har nan. To amma abin da ke da ban tsoro, ba hore ibada ba, ba gane sunna ba, a wayi gari ibadanka ya kai ka wutan jahannama. Ibada, kun san, mun san mazinaci dan wuta ne in bai bari ba, ko kuma zina na iya kai mutum wuta, shan giya na iya kai mutum wuta, sata na iya kai mutum wuta. Abin da sa nake cewa yana iya kai mutum wuta, kaba'ir ne. In an ce kaba'ir ko kuma kabira, in sha'a azaba wa in sha'a ghafara. Wa'anga zunubai ne da muka san cewa suna iya su kai mutum wuta, amma mutum yayi sallah ya je wuta, yayi ibada ya je wuta, to shi yafi ban tsoro. Kaka akwai wani sahabi daga cikin mabiyan Abu Huraira, ya zo ya iske masallaci ya cika tab, sai ga an kewaye wani bawan Allah, kowa na neman ya tattauna da shi, kowa na neman ya yi magana da shi, kama an kewaye bawan Allah sosai, kowa dai ne concentration, congregation nan duka na kan wannan bawan Allah. Sai ya ce, wa ke ga, wane ne shi? Aka ce Abu Huraira kenan, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko wannan ba ku labarin ga bayan mutuwar manzo Allah kenan. Abu Huraira wanda ya rayuwa da manzon Allah, Abu Huraira hamilul ahadith ko hamilul hadith, Abu Huraira kaza, ya shahara. Sahabban manzo Allah gaba ɗaya ba wanda ya haddace hadisan manzo Allah ya kai Abu Huraira. In dai kaga in an kira suna Abu Huraira mutum na da haushi cikin zuciyarsa, to munafikin addini ne. Duk wanda kaga ana kira sunan Abu Huraira yana jin zafin Abu Huraira, wallahi munafikin addini ne. Domin Abu Huraira bai zama kowa ba, ba a ji sunan shi ba, bai ɗaukaka ba, shi da hadisin manzon Allah. Shi yasa in zaka ji haushin Abu Huraira, kai kanka ka san ba wani abin da Abu Huraira ke da shi zaka ji haushinsa, sai dai haddace hadisan manzon Allah. In kuma hadisan manzon Allah da ke kan Abu Huraira ya sa kana jin haushin Abu Huraira, ka zama munafikin manzon Allah kenan. Domin yanzu muna iya nan ga wani ba saboda kai yake jin haushi ba, wani abu ne da ka shiga ciki yake sa yake jin haushinka. Abu Huraira, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Da wanga al'amari, duk da cewa musuluncinsa ya zo daga baya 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 baya. Shi sa mutanen jiya da suka zo suka gan shi, kowa na son ya kwashi ilimi, domin su ne waɗanda suka zauna da Annabi Muhammad, su ne waɗanda suka yi rayuwa da manzon Allah, su ne waɗanda Ubangiji Allah ya sharrafa su da ɗaukan karatu wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da ya tambaya aka ce Abu Huraira kenan. Da aka gama karatu, shi kebe da Abu Huraira, ya ce, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, haddithni bi hadithin sami'tahu min Rasulillah. Ya ce, Abu Huraira, ba komai nake so wurinka ba. Kai ne Abu Huraira? Ya ce eh. Ya ce, to ina son ka bani hadithi dai tak ƙwaya dai kawai. Wannan hadithin kuma ina son ka make sure kai ne ka ji bakin manzo Allah. Sai Abu Huraira ya ce, haqqan, kai gaskiya. Law haddithannaka bi hadithin sami'tuhu min Rasulillah. Yace kai gaskiya, zan baka labarin hadithi wanda na ji shi wurin manzon Allah, na yi karatun hadisin, na fahimci hadisin. Maluma na ba mu labari suka ce da Abu Huraira yayi istidrakin hadithin, bi ma'ana da ya tuna da hadithin, hadithin yana picture hadithin, shan Abu Huraira ya faɗi ya suma. Tunawa da hadisin kawai shi ya suma. Tunawa da hadithin kawai Abu Huraira ya suma. Sai ya sake tashi, sai tambaye su, aina ana, she ina nike? Zai ce qala Rasulullah, she sume. Ya kuma tashi, zai ce qala Rasulullah, ya suma, ya kuma tashi. Sai tambaya, ina nike? Suka ce kana inda dab da zaka ce qala Rasulullah. Sai ce, to na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ba mu labari, ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala idha kana yawmul qiyamati yanzilu ila al-ibadi liyaqdiya bainahum wa kullu ummatin jathiya. Yace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarin wani hadithi, ranar tashin alkiyama yanzilullah, Ubangiji Allah dai sauko ranar tashin alkiyama. Ya Allah dai sauko, laisa kamislihi shay, ba abin da ya kama da Allah. Saukan Allah wa ya sani? Ba wanda ya sani shi Allah. Shi yasa Allah da kansa yana ba mu labari a cikin Alkur'ani, ya ce fala tadribu lillahi al-amthal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. La tadribu lillahi al-amthal, ba shi ba ma Allah misali. Kamar yanzu da aka ce Allah dai sauko, shi ne ce saukowa kamar da dai muke saukowa, Allah ya fi ƙarfin saukowanka. Domin waɗansu suka ji in an ce Allah na saukowa, ai shi ne kamar an siffata shi da mutane kenan. Sauka ba don kai kana sauka, sauka na nan tun kai ba halice ka ba. Sannan in an ce sauka, kowa da irin saukansa. Muna iya yanzu haka ma bayan Allah, don Allah zan tambaye ku, da mutane muka da ke sauka, muka da ke hawa ke sauka, eh ai dabbobi ma na sauka. Ai saukan mutum da na shanu ba guda ba, ko dai guda ne? Amma saukan ka sunan shi sauka, saukan shanu shi ma me? Shi ma sauka ne. Kana da ido, dabbobi na da ido. Idanuwanmu irin na dabbobi ne? Yanzu ma in aka ce idonka kamar na sauro, ranka ya bata, saboda ka ce bai yi wa a kamanta kai da dabba. To haka kai kuma ba kamanta ka da Allah.
Allahu akbar.
Yanda ba hatta ma cikin zamantakewa mun ga Allah ya fi muna. Akwai wanda aka ce kai kama da shi, ranka ya bata, saboda in ka duba shi, wanga ne kama da shi, haba aka rena ne yayi, haba haba, ya ce malam ya za rena ne. To haka kuma ba kamanta Allah da wa? Da kowa. Shi Allah ce fala tadribu lillahi al-amthal. Shi yasa in kaga an ce ranar tashin kiyama Allah dai sauko, shi yasa kaga yan bid'a suna wasa da hankalin mutane. Shi yasa karatu aqidatu ahli sunna ke da muhimmanci ƙwarai. Ka ku yi wasa a iya rudar da ku a ce karatun raba kai. Ba abin da ke raba kai shi gaskiya. In kaga ana zaune an shirun kai na manne wuri guda, makaryata ake wurin. Bai taba yiwa a zauna lafiya in gaskiya na wuri. Akwai waɗansu in da su cutar da mu, shi su ce muna zaune lafiya, da zo a raba mu da me, wai don an ce a ce Allah guda.
Duk wanda kaga yana damuwa a bar ka raba kai, shine madargacin, shine bai da gaskiya. Gaskiya in ya zo raba kai yake yi. Gaskiya in ya zo raba kai yake yi. Manya na nan ga kuma ba wanda ya san kaifiyan jin Allah, ba wanda ya san kaifiyan ganin Allah, ba wanda ya san kaifiyan al'amarin Allah shewa. Shi yasa Allah ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Ba jama'a, ranan ni ne sarki, ranan nafi kowa kaza, ya kare. Wannan ranan nan hufatan uratan gurla, hufatan ura gurlan. Hufa ba takalmi. Akwai wani takalman shi duniya sun kai 30, to ranan ko caloti ba shi. Gurlan ana sassaye ba wando, kowa na saye, akramakumullah, ba wando. In dai ba wando, in ba sa wando ba, bi mana kowa na saye da golayen shi kenan, ba kaciya kuma. Sannan ura, tsirara. Da manzon Allah ya ce hufatan uratan ghurla, shi na shi ta ce wa sau'ata, shi ta yi haka, ta ce manzon Allah yi ya zan yi da kaina jikina? Kaga matan Larabawa. Ta ce manzon Allah haka da mu saya? Manzon Allah ya ce haka za a saya. Ta ce ba riga, ya ce ba riga, ba wando, ba. Ta ce eh, na Aisha. Manzon Allah ya kalle ta ya ce ya Aisha, al'amru a'zamu min zalik. Sai wa gaban Allah da rikicin wannan ranan da zafin wannan ranan, kin manta ma ba riga jikinki. Amma in ji Annabi Muhammad ya ce masahabbai fa awwalu man yud'a, farkon waɗanda za a kira ranar tashi alkiyama a yi hisabi tsakaninsu, mutane uku. Mutane uku su za fara kira gabanin a fara kiran Fir'auna. Mai Fir'auna yayi wa huwa man huwa, kun san waye Fir'auna. Gabanin a kira Namrudu, gabanin a kira Abu Jahal, gabanin a kira Abdullahi Ubay bin Salul, gabanin a kira duk kafiran duniya suna sai wurin, kowa na sai wannan wurin. Allah ya fara kiran mutane uku. Wannan mutane ukun da Allah zai fara kiran nan, rajulun jama'al Qur'an, rajulun jama'al Qur'an, mahaddacin Qur'ani, wanda ya karanta Qur'ani, ya fahimci Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya san Qur'ani, allama al-Qur'ana, ya ta'allama wa allama, ya yi karatun Qur'ani, ya san Qur'ani, ya sanar da Qur'ani, ya yi wa'azi, ya karantar, ya yi khutuba, ya yi wa'azi, ya fassara Qur'ani, ya yi muhadara daban-daban. Kai in an ji ma gashi zuwa shirun ake yi. In an ji gashi zuwa ma ana Allah Allah a zo a gan shi. In an ji gashi zuwa ma wani na iya cewa a mu malam zo. In ya hau kan mimbari abin kallo ne, in ya buɗe bakinsa abin saurara ne, in zai fassara ga tajwidi, ga makharij, ga alwaqf wal ibtida.